Dangane da abin da ya shafi ɓangarori guda biyu, la'akari da abin da yake faruwa yanzu, ɓangaren abin da ya shafi izalar Jos da kuma izalar Kaduna. Kafin in fara magana, kowa ya san cewa ni ɗan izala ne, kuma a izalar ina da alaƙa da izalar Kaduna, amma ni munsifin ɗan izala ne. Wannan yasa tsawon shekarun da na ɗauka ina karantarwa ban taɓa yadda na shiga rigimar izalar Kaduna ba ko izalar Jos, don ni ƙungiya wasila na ɗauke ta, ba gaya ba. A Najeriya, a ƙasashe na duniya, ba sa girmama ka kai kaɗai idan kana harkar da'awa, amma suna girmama organization. Da ko ba komai, yin organization a ƙasa shi ke nuna cewa ka yadda da ƙasar, kuma alheri kake so ka kawo mata, ba bala'i kake so ka kawo mata ba. Abin da ya sa ne wannan shimfiɗar, wasu ababe ne suke faruwa. Kamar yadda na faɗa, lokaci ya yi da ya kamata mu ja hankalin shugabannin izala duka ɓangarorin guda biyu su ji tsoron Allah. Ba sai na faɗa muku ba, kowa ya san kwanan nan irin gore-goren da ake da cin mutuncin da juna suke yi. Kuma na rantse da Allah, ko ku sani ko ba ku sani ba, wallahi kaso 70% na mabiyanku, abin da kuke yi ɗin nan a social media, wallahi bai musu daɗi, ba za su iya fitowa ba su faɗa muku ne. Wanda suke jin daɗin fitinan nan, wannan ya soki wannan, wannan ya zagi wannan, to ba su wuce 30% ba. Kuma na tabbatar da akwai da yawa daga cikin mabiya sunnan da wala ba kowa ba ne, shi ya san wane malamin sunna ne, wane malamin sunna ne, kuma yana bibiyar karatun wannan ya amfana, ya bi karatun wannan ya amfana. Ba kowa ba ne zai iya bambance maka wannan, in ba watakila wanda ya kai matakin izala yana sa uniform ba, shi zai iya bambance maka wannan malamin ɗan izalar kaza ne, wannan malamin ɗan izalar kaza ne. Ni yana cikin wanda Allah ya tsara bakina, ban taɓa kutsa ma rigimar nan ba, kuma ba zan kutsa mata ba. Dan yanzu rigimar da ke gaban mu ta kariya a janibin aƙida ta fi ƙarfin in tsaya ina izalar Kaduna ina rigima da ɗan izalar Jos. Ga 'yan Kala Kato sun taso, kowa kwanan nan yana gani. Dama 'yan Shi'a akwai su, ga taktsitinsu. Wannan abin da ya sa aka kafa ƙungiyar lokacin da bid'a ta yi katutu, shin bid'an nan an kau da ita ne ko tana nan? Ga Kiristoci duka sun taso. Shin abin da ke gabanmu na matsalar waje ita ce a hannu, ko a tsaya a yi ta rigima a cikin gida? Saboda haka da ɓangaren su Malam Sani Yahaya, wallahi da ɓangaren su shugaba Bala Lau, mu yanzu kaga a shekarunmu yanzu wanda wani ke gani haka, mu ya kamata a ce muna tada ƙuran nan, su kira mu su zaunar da mu, sai bai kamata mu tada wannan ƙuran ba. Amma yanzu in ya zamanto kowannensa a shekarunsa ya zamanto suna jifar junansu da waɗannan kalaman, dala me za su bar ma 'yan baya a matsayin turas? Shi yasa na yi mamaki, wani ya ji ya zauna yana cewa 'yan siyasa su haɗa kai wai saboda a ceci arewa. To malaman addini ma sun kasa haɗa kai a ƙungiya ɗaya, to yaushe 'yan siyasa za su haɗa kai? Eh, saboda haka masu tunanin cewa wai izala ta zo ta haɗu, wannan maganar ku ajiye ta, ba ma ita ake ba. A'a, amma samar da yanayin fahimta mai kyau, ɗan izalar da ke nan ɓangaren yadda cewa duk inda ya ga ɗan izalar nan ɗan uwansa ne ahlus sunna, kuma in ta kama su yi aikin addini tare za su yi, kuma bai jin wani gilla a zuciyarsa. Wannan abin ma yanzu shi muke buƙata, ba wai maganan ma ƙungiyar ta haɗe ba. Idan ya zama yanzu wannan abin ya kai gafa, wannan ahlus sunna ne, wannan ahlus sunna ne, amma wani zaka ga yana jin haushin dan uwansa ahlus sunna fiye da yadda yake jin haushin dan bid'a. Da Allah, wannan ba musifa ba ne, ba bala'i ba ne? Eh, so da haka duka ɓangarorin guda biyu, in ba wanda zai faɗa muku gaskiya, tun da rigingimin nan ba ɗaki kuka shiga kuke yin su ba, a social media ake yin su.
To mu wallahi za mu faɗa don tarihi ya kiyaye. Har duniya ta tashi ba za mu shiga rigimar kowa ba, duk rigimar da ba addini za ta taimaka ba. Ni yanzu ba akwai masu zagi na ba, ba akwai masu attacking ɗina ba. Duk ɗaliban da suke tare da ni sun sani, in wani ya taɓa ni, in dai sai na sani za a yi raddi akan shi, zan ce kar a yi. Duk wanda kaga yayi to fita kafa yayi, ban sani bai yi. Kuma su da suke cewa ga baki ɗayansu ɗaliban Malam Bakar Gumi ne, tsakaninku da Allah haka Malam Bakar Gumi ya rayu yana kariya ga kanshi? Ya malam ya rayu? Duk wanda ya taɓa malam, malam cewa yake a ƙyale. Wannan ƙa'idan na inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu tana nan. In dai kayi imani, kayi aiki mai kyau, to kai ka kara addini, ka bari Allahn da yake da addinin duk sanda aka taɓa mutuncinka sai ya kare ka. To amma yayin da aka dawo yanzu kowa yana ƙoƙarin karewa, kare kanshi, sai aka ajiye maganin kariyan me? Kariyan addini. Da gorace-gorace nan ɓangaren, wayannan su kira wayannan da miyagun suna, a ce ƙuddawa, a ce ‘yan muceli ne ko a ce ‘yan gargajiya, a ce ‘yan bida'a, sunaye. Wayannan su kira wayannan da suna ‘yan lashe-lashe, ‘yan waye, wayannan sun ci kuɗin makamai. Haka fa ake. Yanzu duk wayannan malaman ba su karanta faɗin Allah da ya ce wala tanabazu bil alqab ba? Sun karanta ko ba su karanta ba? To sun karanta wannan cikin Qur'ani, Allah ya ce kada ku dinga jifar junanku da alqab. Wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Duk ba su karanta ayoyin nan ba. Wayannan malaman ɓangarorin guda biyu duk ba su karanta faɗin Allah da ya ce wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu ba wa ulaika lahum azabun azim. Allah cewa kar ku kasance kamar waɗanda suka yi saɓani, bayan da suka yi saɓani sai suka yi mai, sai suka rarrabu. Kuma ba su yi saɓani suka rarrabu ba sai bayan da hujja ta zo musu daga wajen wa? Daga wajen Allah. Yanzu dukkan ɓangarorin hujja daga wajen Allah ba ta zo musu ba cewa saɓanin da zai kai a rarrabu, cewa wannan saɓanin ba shi da kyau, duk hujja ba ta zo musu ba. Wa'annan su zargi wa'annan cewa an ci kuɗin makamai, an yi kaza, an yi kaza. Haka fa ake. Kaga hatta kai ga sai kaga wani lokaci Ahlus sunna ne zai je ya ɗauko wani abu da ɗan bid'a ya faɗa akan wani ya sa a shafinsa, ba dan komai ba, shine yana ganin wannan zai taimaka masa dan kariya ga mutuncin malaminsa. Haka ba aka koma yi fa. Maganan cewa wane ya karɓi kuɗi, wane ya karɓi kuɗi, idan kuɗin makame ne, dan Allah lokacin da wannan matsalar ta faru, an ɗauko kuɗin ne, wanda ya ɗauko kuɗin ya ce musu to ku zo, wannan kuɗin makami zan je suwa, amma bari in raba in baku. Haka aka yi. Samba da suƙi musulmi ne ko? A lokacin yana riƙe da ofishin National Security Advisor. Ba sharaɗi ba ne yanzu don za ka ba ni kuɗi in aikin addini sai na tambaye ka ina ka samu kuɗin. Ko sharaɗi ne? Duk Najeriya babu ƙungiyar da ba ta karɓar kuɗi a hannun gwamnati don ta yi addini, ko akwai ta? Sanda wani jami'in gwamnati ya zo zai ba da kuɗi a matsayin gudunmawa ta addini, shin haƙƙina ne in tambaye shi wannan kuɗin naka na me, daga ina ka samo su? In shi ya ɗauki kuɗi ya bayar, daga baya sai ta bayyana kuɗin da ya bayar suna da alaƙa da kaza, laifin nawa ne ko nashi ne? Yanzu ta kai ga anan haka. Wayannan sun je sun ɗauko bidiyon Tukur Mamu suna kafa hujja da shi, gashi yayi magana akan shugabannin ƙungiya. Wayannan sun je sun ɗauko shi ma bidiyon Tukur Mamu, to shi ma gashi nan, ai da ya zargi suwa ne, yanzu ba gashi yana tsare ba, an kulle shi, shi kuma ana zargin shi da shiga negotiate ɗin kuɗi na bandit. Kaga da haka aka dawo. Saboda haka mu muna kiransu, in ka tambayi wayannan ɓangaren za su ce maka malamin su Malam Bakar Gumi, Malam Sama'ila Idris. Ban san wani ɗan izala da ke ɓangaren Kaduna ba da yake iya hawa mumbari ya zagi Malam Sama'ila Idris akan mumbari, ban sani ba. Kai ba wannan ba, hatta uniform ɗinsu har yanzu na izalar na agajin ba iri ɗaya ba ne. Kawai abin da suka yi shi ne aka bambanta tsakanin lanya hannun dama da hannun wa.
Wani ina ruwan shi ba, ina ya san wata hannun hagu ko hannun dama? Duk inda ya ga ɗan agaji kawai shi abin da ya gani, inda ya ga wannan tambarin, to ɗan Izala ya gani. Ba haka ba ne? So yanzu kwanan nan sai kun zo kun yi zage-zage an gama, kuma yanzu in ɗan izalan nan ɓangaren ne ya mutu, kuma a zo a tare ana kuka ɗan uwa ya mutu. In ɗan can ɓangaren ne ya rasu, a zo a tare ana kuka ɗan uwa me. Yanzu kwanan nan ba a yi wa malai su san ba rasuwa ba. Da Allah, a jana'izar 'yan izalan Jos ne kaɗai suka je jana'izar ko haɗuwa aka yi? Waɗanda suke zuwa su je su mai ta'aziyya, ɓangare ɗaya ne suke zuwa ko duka ɓangarorin? Saboda haka wallahi lokaci ya yi, wannan radde-radden da su suke yi, gara mu dama in za mu yi raddi, in ka ga mun hau kan mutum, ilimi da aƙida ya taɓa. Duk sanda ka ga kuma duk hanyar da za mu bi don mu tattauna da kai a ilmance sai mun bi. Ni ban san ranar da na taɓa kafa kyamara ko a gurin wa'azi ba wa ina raddi ga wani dan in ba kai na kariya. Ni ban san wannan ranar ba, kuma har duniya ta tashi ba zan yi wannan ba, kuma ba zan ɗora ɗalibai akan wannan ba. Kiran da nake yi ga shugabannin nan, su duba Allah, su duba halin da ƙasar nan take ciki, su duba halin da musulunci yake ciki. Wallahi wa'annan maganganun da sashi ke wa sashi, wallahi sun san ba shi ba ne buƙatar al'umma. Kuma ɗaya daga cikin haɗarin, in ya zamanto sashi yana jifan sashi da wa'annan maganganun, to nan gaba idan su suna faɗar maganar fatar baki ne, wallahi wani gurin sai ta kai ga ba faɗan fatar baki za a yi ba, wannan ɓangaren makami zai ɗauko, wannan ɓangaren ma makami zai ɗauko. Wayannan rigingimin nasa na nan ɓangaren da nan ɓangaren, rigima a so nawa ya kai ga wasu gurare tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren ya yi rigimar da ta ja an rufe ɗakin Allah. An shayi a wasu gurare ko ba a shayi ba? Saboda haka su manya ne. Mu yanzu a yadda ake ganin mu haka a matsayin matasa, mu ya kamata a ce muna tada wannan ƙuran, su suna zaunar da mu su yi mana faɗa cewa bai dace ba. Amma tsakani da Allah, duka ɓangarorin nan su ji tsoron Allah. Akwai waɗanda za ka ga maimakon idan fitina ta taso su ja gefe kar su shiga cikin ta su gaba da kunna mata wuta, sai ka ga yanzu akwai da dama wayannan sun ja gefe sai mun kare shugabawa ne, wayannan ma sun ja gefe sai mun karawa. Wallahi duk a gama, wa inda Allahi tastami'ul khusuma. Ai duk wanda zaka kare, kare shi a duniya, ai za a je gaban Allah ma ga wanda ya sai kare shi a gaban Allah. Ba Allah ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya ba? Sai ya ce faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati amman yakuna alaihim amman wakila. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam ce saɓani. Allah dama ya faɗa mana cewa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbu. Amma bai yiwa ku zo kuna karanta wa mutane cewa Allah ya aiki Annabi Musa ya je wajen Fir'auna tare da shi ne mafi lalacewar mutane. Aka ce kuma in ya je fa qula lahu qawlan mai layyinan. Duk cikin malaman nan ɓangarorin nan guda biyu, na rantse da Allah babu wanda yake da alherin da ya kai Annabi Musa da Haruna. Ko akwai? Sannan wanda ake ganin yana kan ɓanna, babu wanda lalacewarsa ta kai ta Fir'auna. Aka aika mafiya alkhairi zuwa ga mafi lalacewa, aka ce in sun je kuma faƙula lahu ƙaulan mai layyinan. Kuya aka yi ɓangarorin, koda ya kama zan yi magana akan wane, ba zan zaɓi magana wacce take layyinan ba in yi akan shi. Sai abin ya dawo cin mutunci ga juna da kare kai. Mu yadda suke kallon mu a matsayin yara, to a tafi a haka. Amma dai su ji tsoron Allah duka ɓangarorin guda biyu. Wannan radde-radden da suke, wallahi ba shi ne ba ne buƙata ɗin mu musulmi. Kuma wallahi waɗanda suke tasowa a matsayin matasa, in a shekarunsu yanzu da wani ya kai 60, wani ya kai 70, wani ya kai 50 da wani abu, wannan shine abin da za su tafi musu bar mana a matsayin waɗanda za a gaje su nan gaba. Na tabbatar da cewa wallahi ba za su gadar da abu mai kyau ba. Saboda haka su ji tsoron Allah. Lokaci yayi, wannan rigimar ya kamata su rufe ta. Su manya ne, suna da shekaru. In kun san ɗabi'an matashi, me yasa idan ya zamanto in abu ne kake so a yi shi, In matasa ka tara, dole sai ka bi da su mataki bayan mataki, saboda abin da kai kake ganin ya kamata a yi shi shekara mai zuwa, in matasa ne a gabanka da ka faɗa, wani yana ganin ma a jira sai gobe ɓata lokaci ne, yanzu yanzu ya kamata a tashi a yau. To ɗaya daga cikin illar shine, in ku kuna cacan baki yanzu kuma abin ya ci gaba da tafiya a haka, akwai inda wallahi mabiyanku makami za su ɗauka, kuma da sunan cewa sai mun karawa nan ɓangaren, sai ya kara nan ɓangaren, nan ɓangaren sai ya kara nan ɓangaren. Ƙungiyanci ya shigo. Mu muna yin ƙungiya amma ba ma ƙungiyanci, kamar yadda muke mazhaba ba ma mazhabanci, kamar yadda muka yadda muna da ƙabila ba ma ƙabilanci. Wannan shine matsayinmu. Da haka muna kiransu wallahi su ji tsoron Allah. Wallahi wannan abun ba shi ba ne buƙatar mu, kuma wallahi wannan abin yana damun duk wani wanda ya damu da sunna. Mabiyanku da yawa suna cikin damuwa akan wannan abin, ba sa iya fitowa su faɗa muku ne. To mu mun faɗa, kuma har gobe kowane ɓangare za mu ci gaba da girmama shi da mutunta shi. Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.